Malam Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan Construction Nigeria Limited, da wanne ake tafi?
To kiraye kiraye ne dai ga mahukuntan Najeriya su tabbatar da cewa sun taimaki al'ummar Najeriya. Ina gaya maka, kullum roƙon da muke a mutanen nan, yanda suke jin daɗi mu ma talakawa mu ji daɗi. Kar ya zamana yanda za su mutu ba tare da bakin cikin talauci ba, mu kuma su bamu mu mutu a cikin bakin talauci. Wannan ba daidai bane.
Duk ƙoƙarin da gwamnati take, kana cewa wai a bar mutu cikin talauci, ƙoƙari ake a fidda mutane cikin talauci.
Magana ake ba talakawan Najeriya yawanci ba mai cin yau ba mai na gobe. Ka duba matasan nan namu ba aikin yi, yanzu an rufe mana makarantun da suke zuwa ma suna ebe mana kewa. Yanzu yaya za mu yi? Yanzu ka duba ka gani fa, Amerika da Saudiya gida-gida suke bi suna bai mutanensu abinci. Yanzu mu 'yan Afirka, Najeriya fa ita ce uwa Afirka, duk abin da ta yi da shi Afirka, Afirka za ta koyi. Yanzu idan ba a haka ba, sauran 'yan Afirka sai in ce kalubalen su kenan.
To amma ya baka duba illar cutar da take wa al'umma, gwanda a tattare wannan matakin?
Magana ce ta taimaki al'umma a tabbatar da cewa ko da ba za a bi gida-gida ba, kamfanonin wayan nan, yadda wancan ministan malamin can ya yi ƙoƙari ya ce duk wani mutum layi biyu zai mallaka, to mu talakawa ma daman layi ɗaya gare mu, abu dai a tura mana kayan aiki. Idan ba a yi mana haka ba, za a ban mu mu mutu da a cikin bakin cikin talauci, kuma sai mu ce shugabannin nan gobe kiyama muna tausaya musu.
Yanzu Falke, kai talaka ne?
Wallahi ni talaka ne, tunda mata na uku, ƴaƴana 18, kullum sai na fita na nemo abin da za su ci. Ka tuna faɗa ina da motoci, amma yanzu na dawo a ƙafa nake yawo. Ba dan ma rara rara ya taimake ni ya ban babur ba, da yanzu sai in ce ma ban san a halin da za ka ganni ba.
Ba wadatar zuci?
Wadatar zucin ne ma ta sa yanzu ka ganna wannan kumburin.
To Allah ya kyauta, Ibrahim Falke.
Amin sun amin.
Mu je ka sha ruwa.
Sai dalo, lo an oda makalo, dala aiki takalo, banda baka sala ko sulo, cigiyar koko sanarwa abi.